Ubangiji Allah Maɗaukaki Sarki, duk wanda ya ba ɗan wani ɗan talaka ƙwaya ko adda don ya biya buƙatar shi, Ubangiji Allah shi mai da 'ya'yan shi 'yan ƙwaya.
Ban shakku, ban tsoro, na san wani abu ne an rubuto shi tun daga Lauhul Mahfuz zai same ni, kuma babu wanda ya sai karkare shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma Allah Maɗaukaki Sarki godiya, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana mai albarka. A bayan haka, ina son in yi amfani da wannan dama na yi ma maraba babban bako a wannan ɗaki wannan a cikin wannan rana, wanda suka taso tattaki tun daga Talata Mafara, zone ɗin West Zone na Zamfara. Kusan lokaci ɗaya muka fara wannan tafiya ta wake da shinkafa. Mu tunaninmu daban, su tunaninsu daban, amma kuma cikin hikimar Allah, saboda wannan tafiya mun dama mu da mu da shi da kowa mun bar mu Allah jagorancinta. Saboda haka yau gashi Allah ya haɗa mu tare cikin jiha guda, cikin kuma headquarters ta Zamfara State a cikin Gusau. To yanzu ba zan yi dogon sharhi ba, saboda yau mun zo mu yi magana akan abu guda uku. Na farko, mun zauna da a matsayin shi na chairman na Zamfara, ba wai a gehe ba, a matsayin shi na Zamfara State chairman na wake da shinkafa, ni ma ina zama na zama chairman na wake da shinkafa. To duk inda aka ce an fara abu a lokaci guda, za mu dawo yanzu Allah ya kawo mu, ya haɗa mu, mun zama abu guda. Saboda haka ba da daɗewa ba za ku ji ainihin abubuwan da muka yi magana idan muka gama muka haɗu muka zama abu ɗaya yanzu. Yanzu ba magana chairman na wancan zone ɗin ba, chairman na wannan zone, dukkan mu camoma ne, kuma dukkan mu al'umma suka sanyo mu gaba, kuma al'umman nan muke ma aiki. Yanzu tunda mun haɗu, daga baya jama'a za su ji ina muka nufa. Saboda haka shine na farko. Na biyu, akwai ƙungiyoyi manya-manya wanda suka zo sun same mu kamar yadda suka same shi. Sai muka zauna muka ga cewa a'a, bari mu sa yau don an san wannan ƙungiya mai muhimmanci ta da ta shafi ba ma zone ɗin shi ba ko zone ɗin Central, ta jahi jiha gaba ɗaya. Saboda haka za mu anshi wannan ƙungiya, kuma za ku ji sunanta, kuma chairman ɗinsu zai zo, shi ma za mu ba su lokaci ya yi magana. Ina son yi amfani da wannan damar na nuna ma jama'a talakawan Zamfara cewa wannan ƙungiyar ba mun kafa ta ba ne don mu ci ma wani mutunci, ba mun kafa ta bace don wani tunanin wani ya ɗauki abin da zai bamu mu yi shu mu raya bakinmu. Mun wuce wannan minzalin. Duk mutumin da ya kai shekara 50 da wani abu, to san cewa yana gab da mutuwa. Wanda ma yake tunanin cewa wai ai za mu mutu, to ai mu shirye muke ma. Saboda haka tun da Allah ya muna tsawon kwana har mun kawo yanzu, ba mu ga wani dalili da za mu ce mu rufe bakinmu ba a ci gaba da yin abubuwan da bai dace a cikin Zamfara State ba. Sannan na biyu, ina so in ƙara amfani da wannan damar in jawo hankalin Dr. Bello Muhammad Matawallen, gwamnan jihar Zamfara. Wannan yaƙi da muka ɗaura, ba muna yaƙi da shi ba ne, ba muna yaƙi da gwamnati ba ne, ba muna yaƙi da wani individual ba ne. Muna yaƙi ne akan daga wannan lokaci ba za mu sake yadda a yi zaɓe ba tare da cincinta ba. Shine kawai manuwanmu. A nan zan tsaya.
Zan yi amfani da wannan dama na gabatar da, bayan na mashi maraba da zuwa da shi da tawagar shi. Mai girma chairman, muna maka barka da zuwa cikin jihar Zamfara, a cikin Gusau.
Yawa, ranka daɗe.
Mai girma chairman, muna maka da kai da jama'arka, Ubangiji da Allah ya kawo ku lafiya nan, Ubangiji Allah shi mai da ku gida lafiya.
Amin, amin, amin.
A nan zan tsaya, zan ba shi dama a matsayin shi na chairman na wake da shinkafa, shi ma ya
Da mai da yaji, ranka daɗe, mun ma ƙara mata da mai da yaji.
To, saboda haka, kamar yadda ya ce shi, su sun ƙara da mai da yaji, mu kuma nan gehen mun ƙara da magi da
Da kokumba da kabeji.
To, mai girma chairman, barka da zuwa.
To, masha Allah, barka da
Saboda haka, bismillah.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka. Sanin kowa ne, duk lokacin da aka ɗauka kowace irin tafiya, idan Allah na cikinta, to za a yi mamaki yadda take tafiya. Shi yasa kowace ana son a kyautatar da niyya akan kowane al'amari. Suna na Hassan Isa Ja'afar, ciyaman na wake da shinkafa, kamar yadda ranka daɗe ya ce, duk da yake yanzu bai kamata in ce na Zamfara ba, amma dai zan ce na Zamfara. Ciyaman wake da shinkafa na Zamfara. Kuma ina godiya ga Allah matuƙa akan yadda Allah ya haɗa mu a irin wannan tafiya. Saboda duk lokacin da ka ɗauko tafiya, abu na farko wanda za ka fara ganin akwai alheri a cikinta da albarka, ka ga al'umma da ke shigowa cikinta. So a gaskiyar magana, taimakon Ubangiji, dama Allah shi ke sa abu cikin zuciya. To duk lokacin da Allah ya bugi zuciyar mutum ya sa mashi abu, sai kai ta mamaki. Na ba da misali, na ce wannan ƙungiya ta mu ta koma kamar wutar kara. Mun fara ta kuma cikin taimakon Allah, kusan abin da ke damun mutane ne sun gano ga kuma abin da ake nufi. Cancanta ita ake nufi, wane ne ya cancanta ko da wani ɓangare ne. Babu ruwanmu da kaza ga kaza, kamar yadda ranka da ya ce, ba mun zo cin mutuncin wani ba, a'a, abu ne wanda nake tunani, magana da nace, idan ma akwai wasu waɗanda gwamnati za ta riƙa, mu ne ya kamata ta riƙa, don abin da take so ita dama tana son a yi mata kirari da ta cancanta. So kaga tunda mu mun ɗauko wani aiki ne nata za mu riƙa mata, to mun da tunanin idan akwai wanda ya kamata a ba emphasis matuƙa, mu ne, saboda muna son abin da al'umma ke so. Abin da al'umma suke so, a sa mutumin da ya cancanta da su, wanda ya musu abin da har gobe suna kallo, kuma shirye suke kowace ya dawo za su zaɓe shi kuma za su yi marhaban da shi. Shi muke yi, ba wani abu ba, ba maganan wani abu, amma maganan kawai a ce, kamar yadda na ce, a ɗauko mutum kawai a kawo shi a ce gashi na a yi shi, kuma idan ka tambaye saboda me za a ce a yi shi, babu dalili. So kun ga abu ne wanda ma hankali da tunani bai ɗauka. Ina so in jawo hankalin wannan abun bai tsaya duniya ba kawai. Na sha faɗin, duk wanda ya sa thumbprint ɗin shi ya zaɓi wani, wallahi ya shirya ba Allah ansa da yake da ita ta zaɓen shi. In kana da dalilin zaɓen mutum, fine and good, ko wane ne ka je ka zaɓe shi. Shine kirarin da muke, kusan abu ne muke ji a gudu tare a tsira tare, shine muke yi mu. Ba muna ba mun ce wai sai wani sai kaza ba. Kuma da ƙarshe, kusan abin da nake faɗi kowane lokaci, mu ci gaba da addu'a. Allah ya ce su da za ga kuna son abu babu alhairi, ba ku son abu akwai alhairi. Allah shi ya sani, mu ba mu sani ba. Duk da muna bisa wannan matsayin na cancantar, mu ci gaba, duk waɗanda ma za mu nuna mu cancantar, mu nuna musu, kuma mu ci gaba da roƙon alkhairi. Saboda duk abin da muke so idan bai zama alkhairi gare mu ba, fitina kenan. Wannan SEC da ake magana wanda muke challenging, kowa ya ga abin da SEC ta yi muna, kowa ya gani. So ni na ɗauka wannan haɗaka da Allah ya haɗa mu, ina kyauta da zaton cikin alkhairan da muke ciki shine har Allah ya kalli zukatanmu. Kusan duk tafiya guda muke, wake da shinkafa, kamar yadda na ce, ni na ƙara mata mai da yaji, wasu ma har da kokumba. Na ce akwai kabeji da kokumba, duk suna nan, kuma mutane suna karɓar mu, kuma suna jin daɗi, kuma suna muna addu'a. Kamar da nake gaya maranka da shekaran jiya, na ga mota biyar da mutane sun dawo akan wata jam'iyya ta daban, amma na zaunar da su, na nuna musu muhimmancin cancanta. Nan take suka ce to wallahi daga inda suke ba maganar cancanta suka baro ba, amma dai yanzu daga nan inda na gaya musu sun tafi akan maganar cancanta, kuma mun zauna da su, kuma na tabbatar da cewa iyakar gaske su kenan. Saboda haka muna roƙon Allah Ubangiji, alkhairan duk da ke cikin wannan tafiya tamu, Allah ka tabbatar da shi. Allah ka samu wannan tafiya tamu ta wake da shinkafa albarka. Allah sa ta wuce jihar Zamfara. Allah nuna muna an kira mu a federal government mun jagoranci wannan ƙungiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Chairman, a gurguje, ana ganin cewa kamar wannan tafiya da kuka kirkiro ko wannan zaman sulhu da kuka yi, idan kila aka kira ku aka ba ku kuɗi, za ku iya dawowa ku canza Bisa ga abin da kuke burin ku, me za ka ce game da wannan?
Na'am. Na ji daɗin wannan tambaya da kai. Babban abin da zan ce, ina son jama'a, al'umma waɗanda muke don su ci gaba da yi muna addu'a. Idan muna da wata niyya irin haka, kada Allah ya taimaki wannan ƙungiya tamu. Sannan kuma su ci gaba da yi muna addu'a. Mu dai in dai tunanin wani, duk wani zama da za a yi wanda ba zai taimaki al'umma ba, to ba za mu yarda da shi ba, kuma ba za mu karɓe shi ba, kuma ba shi muke jira ba. Abin da muke ɗauka, taimakon Allah muke nema, kuma san duk wanda ya samu taimakon Allah, babu wani taimako da zai nema, babu wani tunani da zai yi. Saboda haka a ci gaba da mana addu'a. Dukkan haɗurra da sharruka da ke cikin wannan tafiya, Allah ya tunkuɗe mana su, ya kawo mana alkhairi.
Da ƙarshe, menene wani buri kuke so ku cika daga ƙarshe?
Alhamdulillah, gurin kowane al'amari yana da guri, akwai gurin da ake son a cika. Babban gurin da muke son mu cika na farko, talaka ko al'umma su san duk wani wanda zai wakilce su, su suka zaɓe shi, su suka kai shi, shi ke jagoranta su. Babban abin da muke buƙata kenan. Sannan kuma abu na ƙarshe, a waye gari mutum bayuwa wani ya zo in bai ma al'umma wani abu ba, maganar ma ya fito takara ba shi ba ne. Ya san akwai al'umma za su yi challenging din shi. In ma gwamnati ta ɗauki wata jam'iyya ta ce sai shi, al'umma suna ɗaukar wata jam'iyya su ɗauko ta su ɗora wannan ɗan takara kuma ya ci, domin dama don al'umma ake.
Ba a rasa 'yan ƙalubale a can yankin ku na Talatan Mafara, ganin cewa wannan kusan kamar sabon ƙungiya ce da kuka ɗauko. Shin ciyaman, wani irin ƙalubale kuka fuskanta?
Wannan ba sabuwar ƙungiya ba ce. Sama da shekara da shekaru, in ka duba malamai, kusan duk sako ne muke isarwa na malamai. Ni na karanci wa'azo, na ga wa'azozin malamai da suke magana a zaɓi cancanta ba jam'iyya ba. Tafsiran da muke, muna ganin malamai, kusan sako ne muke isarwa. Duk wanda kaga bai yarda da wannan cancanta ba, to ina tunani ya kamata mu binciki hankalin shi da tunanin shi, mu ga yaya mu taimake shi, mu yi mashi addu'a Allah ya sa ya gano abin da muke nufi na cancanta, domin al'umma su samu abin da suke buƙata. Na farko, mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana tsaro a cikin ƙasanmu da jihanmu da ƙauyukanmu da sauran wurarenmu. Sannan abu na ƙarshe, al'umma su yi ƙoƙari su canza tunaninsu, kuma su isar da wannan saƙo namu na cancanta lungu-lungu, saƙo-saƙo, ko ina su isar da saƙon cewa ga abun nan da aka riga ciwon nan da suke da shi, Allah ya kawo mu zama sanadin warakan ciwon su domin a samu wakilci na gari. A ɓoye nake ni bakin gidana kullum, duk wanda ke zuwa bakin gidana ya san waje nake, kuma koyaushe ina ba mutane, ina nuna musu ga abin da ya kamata, kuma suna karɓa. Sannan biye nake, in ka duba shafin sadarwa dina na Facebook da WhatsApp, koyaushe cikin bayanai nake, domin ina da yaƙini ina tare da taimakon Allah. Saboda haka ban shakku, ban tsoro, na san wani abu ne an rubuto shi tun daga Lauhul Mahfuz zai same ni, kuma babu wanda ya sai karkare shi.
To.
Mai girma ciyaman, me za ka kara game da maganar da shi ciyaman ya faɗa?
Abin da kawai zan ƙara bai wuce abu biyu ba. Ubangiji Allah Maɗaukaki sarki, duk wanda ya ba ɗan wani ɗan talaka ƙwaya ko adda don ya biya buƙatar shi, Ubangiji Allah shi mai da 'ya'yan shi 'yan ƙwaya. Wanda ya ba da adduna don aje a sari wasu, ya ba talakawa 'ya'yan da ba su da galihu suka riƙe gare, Ubangiji Allah mai da 'ya'yan shi 'yan gitta. Saboda haka abin da muke cewa a nan shine, ba mu zo don mu ci mutuncin kowa ba. Kamar da ya ce, tahiya ce muke so mu yi mai tsafta. Abin da muke so daga wannan karon, completely ba ma son a riƙa kawo mana cewa wai a yi wata jami'a sat a can ya Talatan Mafara zone ɗinsu ya manta, don mun tambaye su mun yi mitin, sun fitar da wake da shinkafa a wancan zone ɗin, sun fitar da tun daga gwamna da sanata da ɗan majalisa da sauran masu neman zaɓe. Haka ne?
Eh.
To, duk da yake ina son a gurguje ku ji a bakin shi, tunda mu yanzu ai santarar muke nan, magana da muka yi kusan ta daidai da su abin da suka yi. Su a can sun tsayar da tun daga sama har ƙasa, kuma muna fatar Allah zai dafa muna. Mu kuma nan ma mun san inda muka tsayar. Sannan baka sani ba, ba wai mun tsaya a nan ba ne. Wallahi gida-gida, sako-sako. Yanzu wannan sako-sakon da muke gaya maka, buge-bugenmu da shigen mu don ɗaya mu ga cewa abubuwa sun daidaita. Yau za mu karɓi wata ƙungiya Da zarar wanga speech ɗin ya ƙare, Zamfara State APC Agent Forum wanda suke sun zo nan gabaki ɗaya, su executive council nasu sun zo, kuma ina son mai girma chairman, mun karɓe su hannu biyu biyu tsakaninmu da Allah, kuma za a yi tafiya tsakani da Allah.
Alhamdulillah.
Kamar da muke nema, duk wanda zai shigo wannan ƙungiya zai shigo ƙungiyar nan tsakaninsa da Allah ne. Wannan ya rage wurin shi, dukkan mu Allah zai tara mu ya tambaye mu abin da a muka yi.
Mai girma ciyaman, wasu za su ce yanzu ƙungiyar ku ta zama mai shugabanni guda biyu. Ya za a yi wannan jagoranci nata?
Ai an riga an gama. Zaman da ka ga mun yi nan yau kamar wa da ƙane ne. Ka san ko a shekaru akwai wa akwai ƙane, haka ne? To yanzu ba ma son mu yi amfani da wannan damar. Dama ce wata ta rage tsakaninmu. Ai ba za a ce an yi jahilai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, duk lokacin da za a yi tafiya a naɗa shugaba. To akwai wani abin da ya rage wanda yake taƙi guda wanda muka bar shi sai bayan wanga. Gobe in Allah ya kai mu za ku ji wane ne chairman na wake da shinkafa na Zamfara Da sauran executive council insha Allah.
da sauran executive.
Wanda ya taba chairman na wake da shinkafa na zone ɗin Talatan Mafara na Zamfara ya taba Kanal Rabi'u Garba Yandutu. Duk kuma wanda ya taba wake da shinkafa chairman na wanga zone ɗin, to ya taba chairman na wake da shinkafa na wancan zone ɗin. Abinda muke so, talaka su kwantar da hankalinsu, su kansu 'yan siyasa, in ka san ka cincinta, me na ɗaga riga? Me na ɗaga riga? Ai ba wani abun ɓacin rai a nan wannan ciki. Saboda haka Ubangiji Allah shi ba mu sa'a, Ubangiji Allah sa kowa ya gane, wanda zai gane ya gane, wanda kuma Allah ya sa ba zai gane ba, to dama Allah zai sa ba zai gane ba. Saboda haka a nan za mu tsaya mu yi amfani da wannan damat ga baki ɗaya. Shi chairman ga wayannan chairman na wannan ƙungiya, za mu ba shi lokaci ya gabatar da kanshi da kanshi da kuma shugabannin wannan ƙungiya su gaya ma duniya da jama'ar Zamfara baki ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفسه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Ibrahim Abubakar Mai Bulawus, ciyaman na Zamfara State APC Agent Forum, waɗanda suka yi gwagwarmaya 2011 a ƙarƙashin jagorancin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar da mataimakin shi Malam Ibrahim Wakkala. Mu ne waɗanda muka yi masu gwagwarmaya a gaban runhuna, waɗanda suka wa alkawali muka yi masu alkawali. Muka dage, Allah taimake mu, gurin mu ya biya, nasu ya biya. To a wannan lokaci da muka yi wannan gwagwarmaya sun muna alkawali kuma sun cika, alhamdulillah, ba za mu butulce ba. Yanzu kuma sun jawo mu sun ce kuma a zo a yi dodo. Mun aminta za a yi dodo tabbas, amma muna ganin akwai gyare-gyare kamar yadda manufar wannan ƙungiya take ta wake da shinkafa, don muna jin suna ta bayanin ya za a yi gyara, a yi gyara. Muka ce to za mu kawo kanmu mu ji mi a korafinsu, in ya yi daidai na mu goya musu baya. To alhamdulillahi mun gano gurinsu, musamman Kanal Yandoto da shi wannan ciyaman na ɓangaren Mafara, manufarsu dodo ya kai amarya ɗaki, Abdulaziz Yari ya kai amarya ɗaki. Amma sauran da suka gani ya kamata a yi gyara, to su waɗanga uwayen su faɗakar da su, in babu masu nuna masu a zo su gyara. In ba su gyara ba suna ganin akwai ƙura baya, don masu ƙuri'a za su gyara da kansu.
Alhamdulillahi wahada wa salatu wa salamu ala man la nabi ba'da. Da farko dai sunana Injiniya Bello Muhammad Bashir, tsohon ɗan takara Gusau da Tsafe a jam'iyyar NNR mai zama a 2019, sannan kuma organizing sakatare na jam'iyyar.
Tsoho, sannan kuma ɗan gwagwarmaya na jam'iyyu daban-daban, ba wai dole sai jam'iyyar na yara ba misali. So bisa ƙorafe-ƙorafen da muke samu na jama'a ko da yaushe, shi yasa muka taro a wannan wuri domin mu fahimtar da jama'a ko kuma mu kirawo hankulan ko mu jawo hankulan jama'a game da wannan sabon tahiya tamu ta wake da shinkafa. Da farko dai, kamar yadda shi ciyaman ya bayani, ya gabatar da wannan bawan Allah, ciyaman na wannan ejen na jihar Zamfara, ya isko mu, ya nemi gudunmuwanmu, ya nemi hanyar da zai isar da saƙon shi kan matsalolin da ke addabar su da kuma addabar al'ummar jihar Zamfara. Ta wacce matsala kenan? Akan zaɓen wanda bai cancanta ba a matsayin ɗan takara, kuma wasu mutane su tsaya mashi, su riƙa mashi har ya kai labari ya zo can inda aka tura shi wakilcin jama'a, instead of ya anso haƙonan su ya kawo musu, ko kuma ya anso haƙon su ya masu wasu ayyuka wanda ya kamata, sai ya ƙiya ya koma yana gaban kanshi, ko kuma yana wasu abu, ko kuma ya tsere gaba ɗaya ma ba a ƙara ganin shi sai wasu lokuta. To bisa hakan ga rashin cancanta shi ya samu ƙirƙirar wannan tafiya mai albarka, kuma alhamdulillahi muna samun ci gaba a hankali a hankali. Mutane na ƙauyuka da lungu da saƙo, tun daga mataki na ward har na local government, kai har wasu jihohi, suna neman mu su ji kan akan me muka kafa wannan tafiya, kuma wani ci gaba ne muka samu, sannan kuma su tabbatar mun cewa shirye suke da su yi wannan tafiya tamu. Kuma alhamdulillahi muna jin daɗi bisa wannan tafiya da muka ƙirƙira ta wake da shinkafa. A matsayina na sakatare na wani ɓangare daban na wannan tafiya ta wake da shinkafa, yau mun samu gamayyar ɓangaren ɗaya, kuma mun zauna sosai, mun tattauna, mun fahimci juna, ko mun yi alƙawalin za mu sake sabon tsari na shugabanci. Wannan Kanal Endoto, wanda shine chairman wanda ya yi bayani da farko, haka shi ma wannan Malam Hassan Jafar, shi ma da ya jawabi na biyu, dukkan su ciyamomi ne kuma amintattu yaddaddu. Da shi kuma wannan sakatare shi ma nashi, da ni ma da a sakataren, duk su ma yanzu mun zauna mun fahimci juna, kuma insha Allahu zama na gaba za mu gaya muku matsayin da muka cimma game da waye ne chairman kuma wane ne sakatare, insha Allahu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Ridwanu Bello Gusau, kuma ni ne sakatare na Zamfara State APC Agent Forum. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan rana mai albarka, kuma ya haɗa mu a wannan gida mai albarka domin kawo ziyara ga wannan ƙungiya ta wake da shinkafa bisa ga manuhohinsu, waɗanda kuma muka ganin cewa manuhohinmu sun zo ɗai. Abin da nake so in yi magana shine, ina son in yi magana akan in jawo hankalin gwamnati, musamman mai girma gwamna da kuma mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, bisa ga sauran 'yan takarkarunmu na jam'iyyar APC. Mu dai, kamar yadda chairman ɗinmu ya yi bayani, agent ne na jam'iyyar APC, kuma muna son ci gaban wannan jam'iyya tamu. Sannan dukkan wani abu wanda zai kawo mana naƙasu a cikin wannan jam'iyya ba mu gurin shi kuma ba mu fatan shi. Don haka dukkan abun da zai kawo mana nasara a cikin wannan jam'iyya shine muka ƙoƙarin muga cewa mun kawo cikin wannan jam'iyya tamu. Alhamdulillahi, mu ne wa'anda ya zan cewa muna cikin al'umma kuma muna tare da al'umma, muna jin irin ƙorafe-ƙorafen da ka faruwa bisa ga irin ayyukan da muke yi a runhunanmu. Ba mu son ya zan cewa a yi wani abu wanda za a yi alawadai da abubuwan da muke yi. Bisa ga haka nan ne muke kira ga mai girma His Excellency gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun da mai girma tsohon gwamna da su ƙara jawo hankali ga sauran 'yan takarkarunmu. Har yanzu lokaci bai ƙure ba, ba don wani abu ba, kuma ba mu blaming ɗin kowa bisa ga wannan takara da sauran 'yan takarkaru ke yi da sauransu. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu nasara bisa ga wannan zaɓe da muke tunkara, kuma Ubangiji Allah ya muna jagoranci a cikin wannan tafiya tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Farko ina muku salama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda jawabi ya gabata, kamar yadda mai gidana kuma shugabana ya umarce ni in yi bahasi bisa ga wanga ƙorafi da muke da shi a siyasance. To gaskiya ƙorafi ne wanda yake da matsala, wadda matsalar ga ta daɗe muna ƙarƙarin a shawo kanta a samu mahita ba a shawo ba. Musamman Central Zone, ina so in gama duk wanda ce ma Central Zone ba matsala, duk wanda ka cewa Central Zone a siyasance ba ta da matsala, ƙarya kai.
Central Zone muna da matsala kunshe wadda kuma an kasa bin hanyoyin da kamata a kai ƙarshen ta, kuma ga hanyoyin da kamata a bi, amma a kullun abin da aka cewa Central Zone ba matsala, Central Zone ba matsala. To wallahi duk jihar Zamfara ba zone ɗin da ke da matsala kamar Central Zone. Saboda haka kamar yadda muka kira ga mai girma gwamna bisa ga shine head a cikin jihar ga ya jawo 'yan takarkari ne ya zanna da su inda matsala take, a bi mutane a zanna da su a gyara. In kuma ba a gyara ba, to za a kai inda ba a so. Saboda haka muna kira ga shugaban fati mai girma Tukur Dan Hulani, ka san uhanin agent, ka san abun da agent ka yi, baka taba kiran ƙungiyar mu ta agent ba kai zama da ita. Muna nan cikin ta, isko mu an kai kuma muna cikin ta, duk wanda ya da kyau kuma zai ga da kyau. Wassalamu alaikum.